Wallahi tallah, da a ce mutum yana tsoron Ubangijinsa fiye da yadda yake tsoron talauci, to da ya samu aljannarsa. Da a ce mutum ya damu da kula da ibadarsa fiye da yadda ya damu da kula da gidansa, to da ya rabauta. Da a ce mutum ya damu da asarar lokacinsa fiye da yadda yake damuwa da asarar dukiyarsa, to da ya ƙara nagarta. Da a ce mutum zai kulle bakinsa daga cin naman mutane fiye da yadda yake kulle gidansa daga ɓarayi, to da ya samu soyayyar Ubangijinsa. Da a ce mutum zai dage wajen faɗin gaskiya fiye da yadda yake dagewa wajen neman abincinsa, to da ya samu karɓuwa a wajen Ubangijinsa. Da a ce mutum zai dage wajen neman ilimi fiye da yadda yake dagewa wajen neman magani idan ba shi da lafiya, to da ya samu ɗaukaka. Da a ce mutum zai tura wannan saƙon zuwa ga wasu domin su karanta su ma su ƙaru, to da ya samu lada.